Salafawa sun yi rashin babban malami daga cikin malamansu na duniya. ‘Yan uwa musulmi, a farkon wannan wata ne, watan Rabi'u Thani, ranar Talata 1 ga wannan wata, Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwar ɗaya daga cikin manyan malaman Salafawa a duniya, a Sheikh Abdulaziz Ala Sheikh. Ma'abuta ilimi, masu aiki da ilimi, masu ikhlasi, waɗanda suke riƙe da Alkur'ani da Sunna bisa ga fahimtar salafu salih ta fuskar magana da aiki da kuduri, su ne waɗanda suke ilmantar da mutane addinin Allah akan hasken annabta bisa ga fahimtar sahabbai. Su ne waɗanda suke tarbiyyar mutane akan ƙananan ilmoma kafin manyansu. Su ne ma'abuta ilimi na haƙiƙa, wa'inda ilimi ya ratsa ya shiga a cikin zuciyarsu. Su ne ma'abuta hankula, su ne ma'abuta kammala, kamar yadda Allah ya ce game da malamai: bal huwa ayatun bayyinat. Alqur'ani ayoyi ne bayyanannu, fi sudurin ladina utul ilm, wa'inda suke cikin kirazan wa'inda aka ba ilimi, su ne malamai. Saboda matsayin malamai, Allah madaukakin sarki ya gwama kan shi da mala'ikun shi da su. Allah ya ce: shahidallahu annahu la ilaha illahu wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, la ilaha illa huwa al azizul hakim. Wanda wannan matsayi ne babba ga malamai, inda Allah ya gwama su da kanshi da mala'ikun shi akan shaidar gaskiyar tauhidi, akan gaskiyar cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Wannan matsayi ne babba, ba wanda ya taɓa samun irin wannan matsayi a cikin mutane sai malamai ma'abuta ilimi. Malamai ma'abuta ilimi, Allah yana ɗaga darajar su, yana fifita su, yana girmama su, yana darajanta su. Allah sarki, ɗaya daga cikin waɗanda suke da wannan sifa ɗin, Allah ya masa rasuwa a ranar Talata 1 ga watan Rabi'u Thani wannan da muke ciki na wannan shekara ta 1447. Wannan malami yana da ban al'ajabi, babu shakka Allah ya nuna ayoyinsa, ya nuna kadarinsa, ya kuma darajanta wannan malami. Ya tashi yana maraya da 'yan shekaru ƙanana, yana ɗan shekara 8 mahaifinsa ya rasu. Ya kai shekara 20, dama yana da raunin gani tun da aka haife shi. Bayan shekara 20 ya makance gaba ɗaya, amma bai ƙasa a gwiwa ba, ya ci gaba da neman ilimi, ya haddace Ƙur'ani tun kafin ya kammala shekara 20. Ya ci gaba da neman ilimi, ya yi wata babbar kwaleji ta ilimi a garin Riyadh. Bayan gama wannan babbar kwaleji, ya kuma shiga jami'ar Imam, ya samu digirinsa na farko, har inda ya zama malami a jami'ar a babban birnin Saudi Arabia, Riyadh. Ya ci gaba da karantarwa da ilmantarwa a mataki na kwaleji da jami'a, har inda ya zama babban limami a masallacin a Turki wanda ke cikin babban birnin Riyadh.
Wanda sarakunan Saudiya a wannan masallaci suke sallah, shi kuma yake ba da sallah, yake ba da limanci, shi ke huɗuba a wannan masallaci, har inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaga darajarsa ya zama limamin Arafa tsawon shekara 36, bai taɓa fashin yin huɗuba a Arfa ba. Shi ne limamin da ya fi duk limamai daɗewa yana huɗuba a ranar Arfa tsawon shekara 36, sai da ya samu kasawa ta magana, ya samu matsala a makoshinsa, sannan ya dakata. Sauran limamai suka ci gaba. Wannan malami sai da Allah ya ɗaga darajar shi ya zama shugaban malaman Saudi Arabia. Allahu Akbar. Ya kuma zama shugaban babbar lajina ta karɓa fatawa da bincike na ilimi da kuma da'awa. Bugu da ƙari, ya zama limamin ko shugaban Rabitatul Alam Islami ta duniya. Haka wannan malami ya ci gaba da koyarwa da ilmantarwa akan aƙidar Ahlus Sunna bisa ga fahimtar salaf. Don haka ya zama ɗaya daga cikin salafawa na duniya, jagororin salafawa na duniya. Wanda abin zai baka mamaki, inda za ka gano hikimar wannan malami da ƙwarewarsa, gashi makaho, amma duk ranar Arafa zai huɗuba mai tsari, ya taɓa ko da ɓangare, ya yi magana kan tauhidi a mataki na farko, domin shi ne da'awar annabawa da manzanni, sannan ya kira zuwa ga sunna bisa ga fahimtar salafus salih akan hikima, inda da'awarsa da karantarwarsa da hudubinsa suka ratsa kowa, ya zama hantsi da yaka gidan kowa. Don haka nake amfani da wannan dama in yi kira zuwa ga salafawa na duniya da na Najeriya da na garin Gusau, mu ji tsoron Allah, mu haɗa kanmu, mu yi da'awa bai ɗaya, mu taimaki addinin Allah. Ko da mu ko ba mu, Allah zai taimaki addininsa.